To fa, a yanzu yanzu Majalisar Dokokin Najeriya ta amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yunƙurin tura sabuwar rundunar dakarun soji tare da manyan jiragen yaƙi zuwa ƙasar Benin, maƙociyar ƙasar, a cikin waɗansu ayyuka da majalisar ta faɗa domin inganta samar da tsaro da farfaɗo da harkokin diflomasiyya a ƙasar. Wannan amincewa ta biyo bayan wani zama da majalisar ta gabatar da safiyar wannan rana, yayin da aka bayyana cewa ƙudirin ya samu amincewa daga dukkanin 'yan majalisar a dunƙule ba tare da samun bambantar ra'ayoyi ba. A cikin wata wasiƙa wanda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanta wa membobin majalisar, ya bayyana cewa wannan ƙudiri ya samo asali ne daga dokar Constitution mai lamba 5 da mai lamba 4 ta dokar da ta kafa ta ta 1999, wanda ya nuna buƙatar amincewar shugaban ƙasa akan wannan ƙudiri na tura rundunar dakarun soji zuwa ƙasar Benin domin tabbatar da ayyukan kwantar da hankali da dawo da zaman lafiya a yankin sakamakon barazanar juyin mulkin da ta fara wakana tun a jiya Lahadi a faɗin ƙasar. A cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin ƙasar Benin ta nemi agajin sojojin Najeriya, ko kuma ce gwamnatin ƙasar Benin ta nemi agajin Najeriya akan buƙatar kariya domin tabbatar da dawo da doka da oda akan al'amarin da ya fara faruwa a cikin satin da muka ban kwana da shi, ma'ana a jiya Lahadi. Shugaban na Najeriya ya ƙara da cewa tura sojojin wani ɓangare ne na yunƙurin tabbatar da zaman lafiya, ba wai yunƙurin yaƙi ba, inda ya bayyana cewa kuma wannan al'amari ne ya zo ne biyo bayan amincewar dukkanin ɓangarorin guda biyu. A cikin waɗansu rahotannin kuma daban masu alaƙa da tsaro, ƙasar Najeriya sun sanya hannu da ƙasar Saudi Arabia a wani yunƙuri na haɗin gwiwar tsaro na tsawon shekara 5 domin tabbatar da ayyukan leƙen asiri tare da musayar bayanan sirri tsakanin manyan ƙasashen guda biyu. An bayyana cewa wannan yarjejeniya wadda ɓangarorin ƙasar Saudiyya, masarautar Saudiyya da kuma Najeriya suka sanya wa hannu, ta kasance ta tsawon shekara 5 wadda za ta mai da hankali gurin bayar da horo na haɗakar sojojin waɗannan ƙasashe guda biyu, musayar bayanan sirri tare da mai da hankali da haɗin kai gurin yaƙi da matsalar ta'addanci a tsakanin ƙasashen guda biyu. A cewar ƙasashen guda biyu, wannan mataki da aka ɗauka yana cikin wani sabon yunƙuri wanda ƙasar Saudi Arabia da kuma Najeriya suke yi na yunƙurin inganta tsaro tare da samar da ƙaƙƙarfar lamari na diflomasiyya tsakanin ƙasashen, tare da inganta abubuwan da aka bayyana na matakai na tsaron kai da kuma iyakokin ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa sassan ƙasashen guda biyu sun bayyana alaƙar tasu a matsayin wani babban bigire wanda zai taka muhimmiyar rawa gurin daƙile ayyukan matsalar tsaro wanda suke faruwa ta wasu hanyoyi na zamani, ma'ana sababbin hanyoyin zamani wanda masu haifar da irin wannan matsalolin tsaron suke yin amfani da su gurin kawo abubuwan da suke da naƙasu ga ƙasa. An bayyana cewa wannan yarjejeniya fa za ta fara aiki nan take, kuma da yiwuwar za a sake sabunta ta nan da tsawon shekaru 5 matuƙar ƙasashen sun yaba kuma sun sake amincewa da ci gaba da ɗorewarta.